Mai jin ƙai Allah kai daɗin tsira da salati ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Assalamu alaikum masu kallon mu, mune muku barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shirin mu akan tarbiyya a cikin addinin Musulunci tare da malamin mu Malama Asiya Nura. Malama, barka da zuwa.
Barka ka dai malama. Masu kallo mu ne muku barka da sake kasancewa a cikin wannan shiri. Allah ta'ala ya samu mai amfana da abin da za mu faɗa insha Allah.
To masu kallon mu, kamar yadda muka riga muka sani cewa a zaman da ya gabata malama ta yi mana bayani ne akan wane irin hanyoyi ne ya kamata mu bi domin zaɓar abokiyar zama. A inda malama ta yi mana bayani take ce mana kamar misali ya zamto cewa zai iya yiwuwa ɗaya daga cikin hanyoyin ya zamto cewa an yi la'akari da shi ainihin ta hanyar tambayoyi ne ko kuma ta hanyar yin magana ta hanyar wato tambayoyi na addinin Musulunci, ko kuma ya zamto tattaunawa ce a tsakaninsu su wa'innan wanda ya zamto cewa suke so ya zamto sun shiga cikin wata sabuwar rayuwa, ya zamto cewa akwai tattaunawa tsakaninsu ta addini, wanda wannan duk hanyoyi ne wanda za su taimaka wa mutum wajen gane wace ce wadda zai zauna da ita yanzu ko kuma wane ne wanda za ta zauna da shi. Sannan malama ta yi mana bayani akan cewa wani lokacin zai iya yiwuwa za mu iya amfani da ayyukan juna, wato ta hanyar aikin da za mu ga ita ainihin wadda ake so a aura take yi ko kuma shi wanda za a aura ɗin yake, ta hanyar ayyukansu kenan. Ko kuma ya zamto ta hanyar abokai ne. Misali zai iya yiwuwa wani zubin tattaunawa ce za a yi da ita ainihin kamar misalin ƙawar ita wadda ake so a aura ko kuma abokin wanda ake so a aura. Wani lokacin kuma zai iya zama kawai zai zamto cewa kawai za mu yi la'akari da ayyukansu ne, wato yanayin ɗabi'unsu yanda suke. Sannan malama ta mana nuni akan cewa ya zamto cewa kuma akwai shawara ga magabata ko kuma mu ce ma'abota hankali. Saboda ko ba komai su suna tajriba akan abun kamar yadda malama ta mana bayani. Sannan kuma ya zamto cewa akwai tawakkali a cikin abun, wato ya zamto cewa mutum ya bar ma Allah subhanahu wa ta'ala zaɓinsa. Wannan shine abin da malama ta mana bayani a zaman da ya gabata. To a yau kuma malama za ta yi mana bayani ne akan su ainihin ladubbobin yin auren, wato menene ladubban yin aure, wanda muna fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin wannan bahasi mai muhimmanci insha Allah. To malama, kamar yadda ya zamto muka riga muka faɗi cewa a zaman da ya gabata kun mana bayani ne akan abin da ya shafi hanyoyin da ya kamata a bi domin zaɓar abokiyar zama. To a wannan satin kuma abin da tambayar da za ta iya zo mana bayan wannan bahasin da kuka mana shine, to wai menene shi ainihin ladubban wannan, menene ladubban shi auren kenan?
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. To malama, kamar yadda kuka yi bayani akan cewa tambayar mu ta gaba, tambayar da kuka yi mana ta gaba shine menene ladubba na shi kanshi neman aure ɗin. To yau dai za mu fara da karanta kamar ruwaya ce da kuma addu'a, wadda a wannan addu'a ɗin ita ce ya kamata a ce mutum ya yi a lokacin da zai fita neman aure. To malama, akwai ruwaya wadda ta zo daga Imamu Sadiq alaihi salam, inda Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa duk namijin da yake so ya yi aure, ya nemi aure, to farko kafin ya fita neman wannan aure ɗin ya fara yin sallah raka'a biyu. A lokacin da ya wannan sallah raka'a biyu ɗin ya kammala, ba a yi wani, ba a shak, ba a faɗi abin da ya kamata mutum ya karanta ba a wannan sallah ɗin. Kenan duk abin da mutum ya ga dama zai iya karantawa a cikin wannan sallah ɗin. Abin da dai ya fi muhimmanci shine wannan mutumi ɗin ya yi wannan sallah ɗin raka'a biyu. Sannan bayan ya gama wannan sallah ɗin, to akwai wata addu'a wadda ake karantawa. To ita wannan addu'a ɗin ita ce: Allahumma inni uridu an atazawwaja. Ya Allah, ina so in yi aure. Faƙaddir li minan nisa'i a affahunna farjan. Ka zaɓa mani ɗaya daga cikin mata waɗanda suke tsarkakakku ne, ko kuma a ce waɗanda suka kiyaye mutuncinsu, ko kuma waɗanda suka kiyaye farjinsu. Wa ahfadhahunna li fi nafsiha wa mali, wacce take tsananin kare mutuncinta da kuma dukiyata. To sai aka ci gaba da cewa wa awsa'ahunna rizqan, Wacce tafi kowa arziki, wacce tafi kowa arziki ko kuma wacce tafi kowa yalwar arziki. Wa a'zamahunna barakatan, wacce tafi kowa albarka, wacce tafi kowa albarka. Wa qaddirli waladan tayyiba, ka bani ɗan ɗa wanda yake tsarkakakke ne shi. Kenan kin ga kenan daga tsatsanta ita wannan mace ɗin. Yaron da yake da yaron kirki kenan ake magana kenan a nan guraren. Shine sai ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa taj'aluhu khalafan salihan fi hayati wa ba'da mauti. Ka sanya shi ya zamanto magajina a lokacin da ina raye da kuma bayan mutuwata. Amma kuma a nan guraren ana maganan magaji na gari. To wannan ita ce addu'ar da ya kamata wanda zai fita neman aure ya karanta, yayi wannan sallah ɗin raka'a biyu, sannan kuma ya zo ya yi wannan addu'a ɗin.
Mm. Mm.
To a nan ba wai an ce wajibi ba ne ba mutum sai ya yi wannan, a'a, mustahabbi ne idan mutum ya yi shi.
Eh. Wato abin da aka fi so mutum ya yi kenan.
Yauwa, abin da aka fi so shine mutum ya yi wannan sallah ɗin, sannan kuma mutum ya karanta wannan addu'a ɗin.
Eh, na'am.
To a nan kenan. To sai aka ce akwai wata ruwaya wadda ta zo daga Imam Muhammad Baqir alaihi salam, inda yake cewa an kawo mashi labari akan cewa ga wani bawan Allah ya tafi neman aure.
Mm. Mm.
Kamar ya tafi neman aure lokacin ana tsananin rana da kuma tsananin zafi sosai, zafin rana.
Mm.
To shine sai aka zo ana kawo ma Imam labari. Kamar ana tambaye, kamar labari ne ake kawo mashi cewa to shin a matsayin tambaya kenan ake mashi, shin mutumin da ya kasance zai tafi neman aure, a wannan neman aure ɗin da ya tafi, ya tafi shi ne a cikin tsananin rana da kuma zafin rana ɗin nan sosai.
Mm. Mm. Ga zafi. Eh.
Ko kuma ya kasance a'a, mutum ne ya kasance yana son ya sadu da iyalin shi to a wannan yanayi ɗin. To shine sai aka tambayi Imam a cewa shin wannan abun ba wani abu ne wanda zai biyo baya akan shi kenan, wannan mutum zai iya samun alkhairi akan wannan abun da in ya aikata ɗin?
Mm. Mm. Mm.
To shine sai Imam ya ba da amsa akan cewa baya tsammani akan cewa idan mutum ya aikata wannan ayyuka ɗin guda biyu zai samu wani alkhairi a ciki. Saboda idan aka aikata irin waɗannan ayyuka ɗin guda biyu, to lallai ba da daɗewa ba in aure ne wannan aure ɗin zai rabu.
Mm. Mm.
Gaba ɗayansu za su rabu. To kin ga kenan a nan guraren ba wai mun ce wajibi ba ne ba a yi waɗannan abubuwa ɗin. A'a, mustahabbi ne a yi shi.
Mm. Mm.
Kada wai mutum ya ce to ni na riga na aikata haka amma ban ga waɗannan abubuwa ɗin da aka ambata ɗin ba sun faru gare ni.
Ambata. Mm. Na'am.
To lallai idan wani abu bai faru ga mutum ba, to lallai kuma wannan wani iko ne daga Allah Ta'ala.
Mm.
To amma wannan lallai ruwaya ce wadda ta zo daga Imamu Ja'far alaihi salam. Au Imamu Muhammad Baqir, inda yake magana akan shi. To shine sai kuma ruwaya ta gaba. Ita wannan ruwaya ɗin ta zo ne daga shi kan shi dai Imamu Baqir ɗin. Imamu Muhammad Baqir ɗin, inda yake cewa neman aure ko kuma a ce ɗaurin aure a cikin wata wanda yake watan Shawwal ne.
Mm.
Aka ce to ana son shi sosai.
Mm.
Ma'ana ana son mutum ya je a cikin wannan wata na Shawwal, watan Musulunci kenan, ya je ya nemi aure a wannan wata ɗin.
Mm.
Saboda albarkar da ke cikin wannan wata ɗin, ko kuma a ɗaura mashi aure a cikin wannan wata ɗin saboda albarkar da shi ma ke cikin wannan wata ɗin. Wannan kenan. To sai akwai ita kuma wata ruwaya wadda ta zo daga Imamu Sadiq alaihi salam, inda Imamu Sadiq ɗin yake magana akan cewa a duk lokacin da mutum ya yi, aka yi mashi kamar aka sa wannan ya je neman aure ko kuma ya yi aure ko kuma ya sadu da iyalin shi.
Mm. Mm.
A lokacin da ya yi wannan saduwa ɗin aka ce to wannan lokacin da wata ko kuma ya kusanci iyalin shi, to lokacin da wata yake aƙrab ne, to shine aka ce ba za a samu alkhairi a wannan lokaci ɗin ba. In dai mutum ya kasance ya yi wa'innan ayyuka ɗin guda biyu a lokacin da wannan wata ɗin yake aƙrab ne shi, to lallai ba za a samu alkhairi a cikin shi ba.
Na'am. Eh. Mm. Na'am.
Wannan kenan.
Wato ina ruwayoyin naku duk suna nuna mana, malama, cewa akwai lokutan da ya zamto an fi so ya zamto.
Yauwa, akwai lokuta ɗin da akwai lokacin da mutum ya kamata. Kin ga ai kamar yanzu nan guraren da aka yi magana akan cewa amma wannan watan Shawwal idan mutum ya je ya nemi aure ko aka ɗaura mashi aure a wannan wata ɗin, kin ga an ce yana da kyau sosai mutum ya samu wannan albarka ɗin a cikin wannan wata ɗin saboda albarkar da ke ciki.
Mm. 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 Eh. Saboda albarkar watan da yake ciki.
To kin ga kenan a nan za mu iya la'akari cewa to lallai abin da waɗannan ruwayoyi ɗin suke so su gwada mana cewa akwai wasu lokuta waɗanda ya kamata mutum ya je ya nemi aure ko kuma mutum ya kusanci iyalin shi.
Mm.
Akwai kuma lokutan da kwata-kwata bai kamata a ce mutum ya je ya aikata irin waɗannan ayyuka ɗin ba.
Mm. Ya je neman auren ba.
Waɗanda a ruwayoyi na gaba za mu ji musamman akan ita waɗannan dai abubuwa ɗin idan muka je a ruwayoyi na gaba ko kuma a wani bahasi a ce na gaba, to za mu iya yin bayani akan irin waɗannan abubuwa ɗin.
Masha.
To sai wannan akwai ruwaya ta gaba, shi ma dai wannan ya samo ne, an samo ruwaya ɗin ne daga Imam Sadiq alaihi salam, inda Imam Sadiq alaihi salam yake cewa duk lokacin da mutum ya kusanci iyalin shi a cikin guri wanda yake wannan guri ɗin babu rufi a cikin shi, to lallai mutum ya tabbata cewa a lokacin da aka samu ɗan ɗa a wannan lokacin, to ɗan ɗan cikin zai zubje ne, zai zube.
Mm. Mm.
Kenan cikin ba zai zauna ba. Duk inda mutum ya kusanci iyalin shi a guri wanda yake wannan gurin babu rufi, buɗaɗɗen guri, to idan aka samu ɗan ɗa a wannan lokaci ɗin, to ɗan ɗan zai iya kasancewa wannan ɗan ɗa ɗin ya kasance an zubar da ciki ɗin, cikin zai zube.
Mm. Buɗaɗɗen wuri kenan sam. Mm. Wato ba za dai a same shi ba kenan.
Yauwa, ba za a samu wannan ciki ɗin ba. To lallai ina son in jaddada ma masu kallo a nan gurare ɗin, ba wai muna nufin wai waɗannan ruwayoyi ɗin da muke kawowa ba ya kasance wai ba mun ce wajibi ba ne ba, a'a, mustahabbi ne dai mutum kada ya aikata wannan abu ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Kada mutum ya yi wannan abubuwa ɗin, saboda tunda yanzu mun riga mun ji ruwayoyi gashi suna magana akan cewa idan muka yi abu kaza, idan muka zo muka yi abu kaza, to abu kaza zai faru da mu, za mu samu alkhairi ko kuma ba za mu samu alkhairi a cikin shi ba.
Mm.
To kin ga kenan abin da ya fi kada mu aikata. Kamar yadda na yi magana akan cewa kada mutum ya kasance yanzu ya ji wannan ruwaya ɗin sannan ya ce to ai ni kuma na riga na aikata kuma gashi ba abin da ya samu, har an samu ɗan ɗa ma ɗan ɗa an haife shi.
Na'am. Na'am.
To kin ga wannan kuma wani wata hikima ce ta Ubangiji.
Mm.
Allah ta'ala shi ne ya ƙaddara cewa wannan yaro ɗin zai fito lafiya lau. To amma lallai ga ruwayoyi waɗanda suka hito daga bakin iyalan gidan manzo waɗanda suke mana ishara akan cewa to lallai duk macen, duk shi namijin da ya kasance ko kuma ma'auratan da suka kasance sun zo cikin wannan yanayi ɗin babu rufi a gurare, sun zo sun kusanci iyalinsu, to wannan yaron da za a sama a wannan lokaci ɗin, to yaron zai kasance, cikin zai kasance zai zube ne a wannan.
Mm, na'am. Malama, to kamar kenan bayanin naku dama idan muka duba muka gani za mu ga cewa shi addini za mu ce babu abin da Allah ya bari wanda bai mana bayani akan shi ba kenan.
Lallai ba abin da Allah ta'ala ya bari wanda bai mana bayani akan shi ba.
Su wa'innan abubuwan da kuka mana bayani suna nufin mustahabbi ne, ana so a yi su, amma kada kuma in mutum ya ci ya yi su ya ce dole sai ya zamto abin da yake tunani hakan ya samu.
Yauwa, sosai sosai, kada mutum ya kasance haka.
Na'am. Na'am.
To sai akwai ruwaya ta gaba wadda ita wannan ruwaya ɗin ta fito daga bakin Imamu Amirul Mu'minin Imam Ali kenan alaihi salam, inda yake cewa a ranar Juma'a ana son mutum lokacin da zai je neman aure to ya kasance ranar Juma'a ne ya tafi neman aure. Sannan kuma aka ce idan mutum ya kasance ya je wannan neman ɗan auren, aka ce to mu sani cewa kamar yanzu idan mutum zai yi aure, kin ga in aka ɗaura wa mutum aure, kin ga akwai wannan walima da muke yi.
Mm.
Wannan walima ɗin da muke yi ta nuna farin ciki ce.
Mm. Akan abin da mutum ya.
To shine sai Imam yake cewa idan mutum ya neman aure ranar Juma'a ko kuma ɗaura aure a ranar Juma'a yana da matuƙar muhimmanci da fa'ida.
Mm.
Sannan kuma wannan walima ɗin da muke yi ita ma tana da muhimmanci.
Na'am.
Wannan walima aure da ake yi.
Eh.
Saboda wannan tara mutane ɗin nan da mutum ya yi, alamun shi kan shi mutum ɗin yana jin daɗi, kuma sannan mutane domin mutane su zo su taya shi, su ma su zo su yi, su ma su zo su haɗu da shi su taya shi wannan farin ciki ɗin nan wannan bawan Allah ɗin yake yi.
Murna kenan. Eh.
Sannan kuma aka ce kamar To shine dai a wannan ake magana. To kin ga kenan kamar yanzu mu yanda muka maida wannan abu, kamar yanzu mun ɗauke mun maida wani abu kamar yanzu al'ada ko mu ce boko yanzu da ta ci shigo.
Eh.
Saboda mafi yawa yanzu zaki gani ɗaururrukan auren da ake yi ranar Asabar ne da Lahadi.
Eh, ranakun hutu kenan.
Al'adar Turawa kenan wannan.
Mm.
Sai a ce ai ranar Juma'a aiki.
Mm.
Babu lokaci saboda kowa yana wajen aiki.
Wato an maida su ranar da babu aiki kenan.
Sai ki ji an ce to ai in ma aka sa aure, ɗaurin aure ranar Juma'a ba za a yi mutane ba. In aka wannan aka yi ɗaurin aure ranar Juma'a, mutum zai iya cewa to ai a ranar zai ce ai mutane ba za su zo ba. Ba za auren wannan kenan ɗaurin auren zai kasance babu mutane a ciki.
Mm. Eh, wato mutane ba za su zo yanda yake so ba shi.
Mutane ba za su zo ba yanda yake so.
Eh.
Saboda menene? Saboda gaba ɗaya mutane yawanci sun tafi wajen aikinsu.
Na'am.
To kin ga kenan yanzu wannan boko ta shigo, Turawa sun shigo mana kenan.
Mm. Sai aka aje mustahabbi kenan.
To ga ruwaya wadda take magana akan cewa yauwa sai a ban mustahabbi a je a faɗa wani abun kuma daban.
Eh.
A je ana yi, ana ɗaura aure ranar Asabar da ranar Lahadi a ce ai saboda ranar Juma'a aiki ne.
Na'am. Na'am.
To ga ruwaya wanda Imam Ali yake alaihi salam yake mana magana akan cewa lallai ɗaura aure ranar Juma'a yana da matuƙar muhimmanci. To kin ga kenan tunda har ma'asumi ya zo ya mana wannan magana ɗin akan cewa yana da muhimmanci, to lallai a tare da wannan ɗaurin aure ɗin ranar Juma'a kenan akwai albarka a ciki.
Na'am.
Sannan kuma yake mana magana akan cewa yin walima ta ɗaurin aure shi ma abu ne mai muhimmanci.
Mm. Eh.
Saboda mutane su taru su ma su yi maka su taya ka wannan murna ɗin. Kin ga a nan guraren za mu me muke ila Imam Ali alaihi salam yana so ya nuna mana akan kamar yadda muka yi magana akan walima. Kin ga idan mutum ya zo zai ce maka wani Allah ya sa alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Na'am. Wato duk addu'a ce take biyowa kenan.
To kin ga wannan addu'ai da mutane suke yi ma wannan bawan Allah ɗin.
Eh. Mm.
To kin gani Allah ta'ala kuma zai karɓa wannan addu'a ɗin. To kin ga kenan wannan addu'a ce ake so, shi yasa aka ce to yana da muhimmanci.
Mm.
Lokacin da Allah ta'ala ya maka baiwa to ka gode mashi.
Na'am.
Wannan godiya kuma da za ka yi shine ka tara mutane, ba wai an ce wai ka gayyaci mutane da yawa ba ne ba. A'a, mutane dai ake so ka ɗan gayyata dai i ka dai gayyace su dai su zo dai su taya ka murnar wannan ɗaurin aure da kai ko wannan aure ɗin da kai.
Gwargwadon ikonka. Eh. Ko malama su ma aka duba za mu ga kasa su cikin farin ciki.
Sosai mana mutum za ki gani ya shiga cikin wannan farin ciki.
Na'am.
Shi kanshi wannan wanda ya aure ɗin nan za ki ga shi kanshi yana cikin farin ciki.
Mm. Na'am.
Saboda zai iya yiwuwa ya daɗe bai ga mutane ba.
Mm.
Ma'ana 'yan uwan shi sun daɗe ba su haɗu ba. Amma sakamakon wannan walima ɗin nan da suka yi to sai ki ga an haɗu.
Mm. Na'am.
Dangi sun haɗu a guraren. To kin ga kenan wannan ɗaya daga cikin kenan abun mafi muhimmanci akan ita wannan walima ɗin kenan.
Mm.
To sai wannan akwai ruwaya wadda ta zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inda yake magana akan cewa ciyar da lokacin da mutum ya yi aure ya zo yana walima, to wannan abincin nan ba da abinci a lokacin wannan walima ɗin to shi ma an ce yana da muhimmanci sosai.
Wato ya zamto a.
Sosai wannan yauwa walima ɗin nan da za ka tara mutane ka yi, to ko yaya ne, ko yaya ne ka samu wani abinci.
Mm.
Kar dai mutane su tashi haka nan ba a ɗan sha wani abu ba.
Mm. Dabino ne, mene ne da sauransu.
I ko da dabino ne, ko dabino ne, dabino ai kin gani ci ake yi.
Na'am. Mm.
To ko da a ce dabino ne mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya raba ma mutane ya ba da saboda samun albarka ga wannan aure ɗin da kuma neman tabarraki ga mutane.
Na'am.
To kuma ba wai ana magana akan cewa in aka ce mutum ya yi abinci ba, mutum ya zo yana almubazzaranci ga abinci. Ma'ana mutum ya zo ya dafa abincin da ya wuce waɗannan jama'a ɗin da mutum ya kirawo.
Mm.
A ci abinci ki ga har ana zubdawa, ana zuba shi cikin bola.
Mm.
To ba irin wannan ake magana ba.
Na'am.
Abinci ake son mutum ya yi, abincin da wannan mutumin ɗin zai yi shi abinci daidai na waɗannan bayin Allah ɗin.
Na'am.
Mu kuma kada ya kasance an gayyace mu wannan walima ɗin dama ko mun riga mun ci abinci ko kuma dama ba mu ci abinci ba. A wajen walima ɗin nan muka zo muka ci abinci.
Mm.
To ya kasance mun rage wannan abinci ɗin ba mu ida cinye shi ba saboda mun riga mun ƙoshi.
Na'am.
Mu ce wa za mu je ba Ko mu ce wai za mu je mu zuba shi a cikin zuba wannan cikin bola, cikin shara ba.
Shara, eh. Mm.
A'a, ya kasance wannan abinci ɗin ko da a ce mutum ya ƙoshi to ya ƙulle shi a cikin leda ya tafi da shi.
Na'am. Wato kada dai ya zamto an bar shi haka an lalata shi.
Kada ya kasance an bar shi haka nan. Kuma wai lallai kada wai mu ce wai yanzu sai mun yi ƙarya kamar yanzu yanda ake yi.
Eh.
Sai a ce yanzu zamani.
Mm.
Ki ga mutum yana son ya yi aure amma idan ya tuna irin kuɗin da ake kashewa, to kawai sai ki gani mutum ya zo sai ya riƙa tunanin akan cewa to yanzu waɗannan kuɗaɗen ma ina zai je ya samu waɗannan kuɗaɗen da zai kashe ɗin nan.
Da abubuwan da kaman
Saboda yanzu ƙaryar da ake yi ta wuce. Ƙarya ake sosai a wajen taron walima ta biki.
Wato sai ya sa mutum ya rinƙa ganin abin ya fi ƙarfin shi.
Ga shirin biki da aka ƙirƙiro mana yanzu.
Eh.
Sai ki gani an yi sati ana ta raye-raye, mata da maza ana raye-raye ana kiɗe-kiɗe.
Ciye-ciye da sauran. Na'am.
Wai nan guraren ana zuwa ana taya murna. A zo ana cewa wai ai biki wai ya zo wai ya yi albarka, wai biki ya yi albarka. An haɗe maza da mata ana rawa.
Abun da bai kamata ba.
Eh, ki ga an yi anko kala-kala na biki. A ce wai biki in za a yi shi dole sai an yi anko.
Mm. Mm.
Kuma wannan anko ɗin da za a yi, malama, za mu gani anko ne ake wanda a madadin a samu lada a cikin wannan abun sai a zo. Ana a zo a samu lada akan wannan abun sai ki gani an zo ana kwasa zunubi.
Mm.
Me yasa na ce malama a nan guraren zunubi ne ake kwasa? Saboda idan muka yi la'akari yanzu da ɗinkunan da ake yi, tsiraici waje, mutum zai je ya ce ma tela ta auna shi ko ta auna ta taimata kaya daidai jikinta.
Mm. Na'am. Mm.
Wata ma za ki gani da ƙyar take sa rigar da za ta sa ɗin. Idan muka ɗaga rigar da za ta sa ɗin sai mu tunanin yarinya ai shekara 5 za ta sa ta.
Wannan haka yake.
Sai ki ga da ƙyar ake sa mata wannan take sa rigar nan. Wani lokacin da kanta ba ta iya sa wannan riga ɗin sai an taimaka mata.
Na'am. Wato malama abun kawai ya koma fasadi.
Kawai abin ya koma fasadi yanzu. Fasadi ne kawai ake yaɗawa yanzu.
Na'am.
Sannan idan aka gama wannan magana anko na kaya, yarinya za ta je ta matsa ma iyayenta ne saboda iyaye su za su yi da kuɗin nan su zo su ba da. Iyaye su yi wahala su cikin wannan yanayin da ake ciki su ɗauki kuɗin nan su ba yarinya. Yarinya ta je ta sayo fallen zani ko kuma ta je wajen saurayi, kowane saurayi ta je ta samu wannan ta je ta anso kuɗi a wajen shi ba tare da ta yi la'akari akan cewa wannan saurayi ɗin ba shin wannan kuɗin nashi ne zuwa yayi ya sato ko bashi ne ya je ya ciyo.
Mm.
Wani abu ne yake buƙata a wurinta a lokacin da ya ɗauki wannan abun ya bata ba tare da yarinya ta yi la'akari da wannan abun ba.
Mm. Mm.
Ita dai kawai burinta a bata kuɗi ta je ta yi amfani da su ta sai wannan anko ɗin.
Na'am. Mm.
Saboda wannan anko ɗin shine ranta yake buƙata.
Mm. Saboda kowa zai yi ƙila misali.
To abin da kuma ranta yake yau, abin da kuma ranta yake za ta iya cewa ya ce to yanzu tunda za a yi bikin wance kowa yanzu zai zo ya sa anko ya fito saboda kowa ke raini ake zuwa ana yi.
Mm. Mm.
Saboda za ki ga hattin ƙaho ake yi a gani shin wace ce ɗaya da wace ce ta yi yin kwalliya ko kuma wace ce ta yi kashe kuɗi wajen gyara jikinta.
Mm. Mm. Wato kayan da suka fi ƙima kenan, eh.
Yauwa, kayan da ta sa a jikinta, kayan na dubu nawa ne ta sa a tare da ita.
Na'am.
Bayan wannan kin ga ga tsiraicin da ake fitowa. Ba wai muna magana akan cewa wai kwalliya haramun bace ba. A'a, za mu zo inda za mu yi magana akan cewa shin ina ne mace ya kamata ta yi kwalliya?
Mm.
Shin ya halasta mace ta hito ta yi kwalliya ta nuna ma wanda ba muharraminta ba?
Mm.
Koko shin za ta samu lada ne a wannan ɓangaren koko zunubi ne za ta kwasan makanta?
Na'am.
To za mu zo mu yi magana akan wannan. To wannan yanzu za ki gani har bidiyo ake zuwa ana ɗauka sosai idan ana biki za ki gani an je da kyamarori ana ɗauka biki mata ga su nan sun matsa jikinsu.
Eh. Mm.
An fito ana rawa ana jujjuyawa ko ina jikin mace rawa yake kuma sannan ko ina a waje.
Na'am.
Ko ina a waje yake. Sai ki ga an ɗauko ana watsawa ana cewa bikin wane ake ko bikin wance ce ake yi.
Mm. Eh. Wato su suna ɗauka abun kamar wani abun burgewa ne.
Yauwa, wani sabon yayi ne ya shigo wanda ke idan baki ba to baki waye ba.
Eh.
To kin gani wannan abin ya tashi gaba ɗaya daga al'ada wannan abin da musulunci ya ce mu yi wannan abin al'adar turawa yake gwada mana.
Mm.
Saboda turawa ne aka sani da yin waɗannan abubuwa.
Kulan ma ba al'adar Bahaushe ba ce ba wannan.
Ba musulunci ba, ba al'adar Bahaushe ba ce ba kuma ba shi da fa'ida a gare mu.
Mm.
Ga ɓanna kuɗi malama da ake yi wannan abu, ga kuma ɓata tarbiyya, babban abu kenan, ɓata tarbiyya.
Mm. Mm.
Sosai tarbiyya za ta ɓaci saboda a yayin da mace ta ci wannan kwalliya ɗin ta fita waje, wani namijin ya ganta, me kike tsammani?
Lallai kam.
To kin gani yanzu fasadi ne ake yaɗa mana. Kuma nan guraren malama wai sai mace ta buɗe baki ta ce ita musulma ce. A wannan fitar da ta yi sai ta ce ita ai musulma ce.
Da kyau. Eh.
Yanzu da an yi fara yin magana an fara maganan addini, sai ki ji ana cewa, sai ki ji ita ma ta saka baki.
Mm.
A nan guraren ana magana sai ki ji an fara sako a maganar menene aƙidanci.
Tamam. Mm.
Sai a ce ai ke aƙidar ki kaza ne, ko a ce ke 'yar shi'a ce, ni kuma 'yar sunna ce, ko ni 'yar sunna ce, ni kuma 'yar kaza ce.
Mm. Wato ita tana da bakin da za ta kushe wata aƙidai.
Yauwa ita wai nan guraren a nan yanda take ɗin nan jikinta komai a tsirance, ta hiddo da tsiraicinta.
Mm.
Har ta zo wai tana wai a nan guraren za ta zo har ta yi magana ta ce wai ai ita wai gashi. Wai ita ga aƙidar da take yi a nan gurare ɗin.
Mm. Kuma tana so ta kare aƙidar.
Kuma wai nan guraren so take ta kada aƙidarta a haka yanda take a wannan tsirara ɗin.
Alhali ita kanta malama ba ta amfani da abin da aƙidar nata ya ce.
Ita kanta ba amfani take yi da aka to ai malama abin da ake magana ita ma ji ta yi. In kika tsare ta wane ne ya ga ni ma ji na yi an faɗi.
Mm. Mm.
To a nan guraren wai za ta yi magana akan wai cewa wai ita ma za ta iya kada aƙidarta akan wannan yanayin yanda take ɗin nan. Ki duba ki gani yanzu fasadin da ake yi.
Na'am. Na'am.
Ki duba ki gani yanzu yanayin yanda al'umma ta shiga, yanayin yanda mata ga su nan suna fiddo da tsiraicinsu, wanda wani abun ma kwata-kwata ke kanki mace idan kika gani yanayin yanda wannan mace ɗin ta hito, kunya kike ji.
Mm. Na'am. Mm.
Ko da a ce ke kanki kin kasance mai hijabi ce, cikakken hijabi yanda musulunci ya ce a sa hijabi, kin kasance haka. Amma kina fita kika ga wata mace wadda take ta fito da tsiraicinta, ƙirjinta a waje, ɗinkunan nan da ake malama, za ki je har za a je wajen tela a ce wane irin ɗinki kike so a yi miki?
Mm. So.
Ta ce ita ga irin yadda take so a yi mata. So take yi gaba ɗaya ƙirjinta ya kasance a waje. Ko kuma a'a so nake a matse man jikina saboda komai dama yanzu daidai da daidai ake yi. Komai na jikin mace yanzu auna shi ake yi in za a yi ɗinki.
Mm. Na'am.
Zuwa take ana auna ta. To don Allah don Annabi malama, wannan abun wai musulmai ne su ne za su iya yin wannan abubuwa, kuma fa ƴaƴaye ne musulmai ne fa suke wannan abun. 'Ya'yan musulmai ne suke irin wannan aiki ɗin.
Mm.
Su fita su je fati, biki sai a yi sati 2 ana yin biki. Sati 2 ake ɗauka ana yin biki.
Ga cin lokaci ana yi.
Ga cin lokaci, ga ɓannar kuɗi.
Mm.
Yau su ne fati, gobe picnic. An ma manta da magana wai walima ko kuma a je a yi yawa a je a zauna wai a karatun Alƙur'ani ne kuke ko ma ba a yi karatun Alƙur'ani ba.
A je a zauna malama karatun Ƙur'anin nan ne a sauke. Eh. Na'am.
A zo a yi addu'a.
Na'am.
A sama wannan auren albarka, a yi masa addu'a, a yi masa fatan zama lafiya tsakaninsu. An riga an manta da wannan malama.
Mm.
To kin gani a wannan lokaci ɗin da mu kuma iyaye mun riga mun saki yaranmu sun kama hanya sun tafi wannan biki ɗin da wannan yanayin wannan shiga ɗin da suka yi. Mu iyaye muna kallo yarinyar mu za ta fita da tsiraicinta a haka yanda take.
To malama gashi kuma kun ɗauko bayani, gashi lokacin mu yayi wanda za mu je hutun rabin lokaci insha Allah in mun dawo sai ku ci gaba da yi mana bayani daga inda kuka tsaya.
To insha Allah.
To masu kallon mu za mu je hutun rabin lokaci da fatan ba za ku yi nisa da ga abubuwan kallon ku ba insha Allah domin ci gaba da ganin wannan shiri namu mai albarka.